Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, kai tsaye muna tare da Sharif Sidi Al'alawi Kano, a wanda ya samu halartar taron maulidin iyayen Annabi wanda yan uwa musulmi almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaky Hafizahullah suka shirya a garin Katsina, yayin da yanzu za mu tattauna da shi ku ji daga bakin shi. A kai makalla asiri, muna muku barka da halartar shi wannan taro mai albarka da aka gudanar. Da farko, ya yanayin murna ko farin ciki da kuka samu kanku ko kuke ji a zukatanku sakamakon shirya shi wannan gagarumin taro wanda kuka halarta?
Ai farin ciki, alhamdulillah, ba zai misaltu ba. Wallahi farin cikin da muka samu na wannan taro na wato ranar, wato munasabar iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun samu munasaba ce wacce take koya wa yarinya yara tarbiyya, kuma ga tsarurruka a ciki wanda suke nuna cewa lalle yara za su koyi tarbiyya, wanda kuma tarbiyyar nan tana daga cikin abubuwan da za su kawo wa ƙasa zaman lafiya, za su rage irin yadda 'ya'yanmu suke shiga wasu hanyoyi marasa kyau gurɓatattu. Ganin cewa akwai a cikin wannan rana, akwai ranar da za a ce an sa ta domin neman wato yafiyar iyaye. Babu shakka wannan munasaba ta iyayen manzon Allah Sayyidina Abdullahi da Sayyida Aminatu rana ce da ya kamata ko ina a cikin duniyar musulunci a yaɗa wannan munasaba ta game duniya gaba ki ɗaya.
Dama akar makalla, kasantuwar wani yanayi da muka samu kanmu a yanzu a daidai wannan zamani wanda wasu ba'adin mutane kuma musulmi suke ikirarin cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan wuta ne. Shin wani jawabi ko jan hankali za ku yi ga su waɗannan mutane da kuma sauran waɗanda aka ruɗa aka cusa ma wannan furuci da cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna wuta?
To, da farko dai ya kamata a ce su gane cewar kalmar iyaye ba shine na kalma ta mahaifi ba. Kasancewar ma a ce baba da kuma uwa, wayannan kalmomin ɗan wata 'yar uwa taka ko wani mahaifi, ɗan uwan mahaifinka zai iya zama sunan mahaifinka. Amma wannan ba shine babban abin la'akari da shi ba. Babban abin la'akari da shi shine su gane cewa ridda ne a cikin addini a gane cewar annabi Allah ya aiko shi shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira, amma kuma ya zamanto cewa iyayensa ba su samu rabon komai ba sai rabon shiga wutar jahannama. To wannan baya nuna cewa Allah ya aiko annabi da tafiyar da za a tsira da ita, domin halittar da tafi kowa kusanci da shi wanda ta jikinta ya fito bata tsira daga wannan kiran ba. Sannan ya kamata abu na biyu mu fahimci cewar innamal mushrikuna najisun, su mushrikai najasa ne. Fitar annabi ta cikin najasa shi yake nuna cewa ba daga matsala mai kyau annabi ya fito ba. To ta yaya zai tsirar da alkhairi? Saboda wa'annan abubuwan su ne abin da ya kamata mu kiran hankulan mutane kuma mu nisantar da su zuwa gare shi. A yanda Allah suke faɗa cewa Allah ya zaɓa masa sahabbai da mata wanda zai rayu da su, to ya kamata su gane kuma sai da Allah ya fara zaɓa masa iyaye tukuna. Ai ka fahimci magana ta? Alhamdulillah.
Masha Allah, alhamdulillah. Daga ƙarshe, wani jan hankali za ku yi ga sauran al'ummar musulmi kan shirya wani taro ko wani program wanda zai ɗan jawo hankalin mutane a kan cewa su gane iyayen Annabi tsarkakakku ne?
Irin waɗannan munasabobin da aka shirya kamar na ranar iyaye na duniya, to waɗannan ranakun ya kamata a dinga shiryawa a ko'ina saboda wayarwa da wato matasa kai da kuma al'umma gabaki ɗaya, da kuma cewa mu gane wannan hadisin gabaki ɗaya da sisin maƙiya manzon Allah ne daga Banu Umayya akan kasancewar iyayen annabi cewa suna cikin wata makoma mummuna. Sannan kuma littafin da ya ruwaci wannan faɗinsa sahihi, cewa littafin sahihi ne, ba annabi ne ce ingantacce ba ne, ba kuma sahabbai ne suka ce ingantacce ba ne.
Insha Allah.
Insha Allah.
Mun gode Allah.